Ina ma sarakai naku biyu godiya sakamakon wannan ƙoƙarin da suka yi da ya ba.
Assalamu alaikum, barka da yau, barka da warhaka, barka da sake kasantuwa da mu a cikin labaranmu na yau Litinin 1 ga watan Mayu na shekarar 2023. To mu soma muku labaran namu na yau kamar haka. Yau 1 ga watan Mayun take wato ranar ma'aikata ta duniya. Sama da shekaru 30 kenan da wato Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware wannan ranar a matsayin ranar ma'aikata na faɗin duniya, wanda kowace shekara a watan Mayu, farkon watan Mayu, wato ma'aikata a duniya, faɗin duniya ke gudanar da wato bikin wannan ranar. A Nijar ana yi ma wannan ranar lakabi da wato sallar ma'aikata. Ƙungiyoyi daban-daban da ma ma'aikata sun gudanar da wato bikin wannan sallar a ƙasar. Ƙungiyar UDTN ko ta yi kira wato zuwa a cikin ƙorafe-ƙorafen da take yi, ta yi kira zuwa ga shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum kan wato ya ɗauki mataki akan masu wawushe dukiyoyin ƙasa domin wato ƙara inganta rayuwar ma'aikata da kuma ayyukan ƙasar Nijar. Ga abin da suke cewa.
Na da ma'aikata suka ba da rayukansu suka mutu sabili da su biɗa ma ma'aikata na yanzu awa 8 na aiki. Wannan mun yi fatan ai musu addu'a sabili da Allah ya sa su kwanta hannun dama, sabili da Allah ya karɓi ayyukan da suka yi. Bayan shi muka ce, kama ATN ayyuka da muka yi, mun gurguso ga wani gungu na ETN da waɗansu acteurs na société civile da CTN, aka yi karayin wata babbar ƙungiya ana ce mata Unité d'Action Syndicale, sabili da a yi kokowa duka gaba ɗaya dan ɗan Nijar ma'aikaci duk inda yake ya ce ya sami daɗin wannan kokowa. Bayan shi muka ce mun yi tir da Allah waje da wannan yasoson kuɗin ƙasa da ake yi, da HALCIA ta gai, da wani examen da ake yi ana sata, muka ce wannan ba daidai ba ne na cikin ƙasa. Bayan shi mun yi na'am da cewa an yi wani taro wanda aka yi kwaskwarima ga kundi na CNDP, wannan mun yi na'am da shi. Bayan shi sun yi wani taro wanda duka da ƴan adawa da waɗanda a gwamnati da waɗanda a ƴan ba ruwana suka taru suka yi wannan aiki, muka ce mun ji daɗin wannan abun, su yi continue ga yin haka. Bayan shi muka ce Président de la République ya kamata shine uban ƙasa, duk abin da bai da huɗa ya a daina shi, a daina yasoson kuɗin gwamnati, kamar yadda ya ce wanda ya yi sata a gurfanar da shi gaban kotu. Bayan shi muka ce kamar waɗanda za su ritaya ya kamata a ba su wannan firimukin ta 6 mois de salaire da aka baka don ka san abin da za ka yi kan ka tahi ritaya. Bayan shi muka ce 'yan kwantaragi ya kamata a ɗauke su aiki na dindindin sabili da ƙare da kwantaragi.
To madalla, a yayin bikin wannan ranar ta ma'aikata ta duniya ko ƙungiyar ETN wato ta gudanar da waɗansu tarurruka wato inda take kira zuwa wato ga gwamnatin ƙasar Nijar tare da bayyana ɓacin ranta dangane da irin yadda lamura ke tafiya a ƙasar, wanda ma'aikatan ƙungiyar suka ce wato za su ci gaba da fafutuka domin kare haƙƙin ma'aikata a ƙasar, inda ko suka ce sai inda suka ga abin da ya ture ma buzu naɗi. Ga abin da suke cewa.
ETN kuma ita ce babban ƙungiyar ƙwadago ta ma'aikata wadda ta ƙumshi ƙungiyar ƙwadago ta ma'aikata guda huɗu, cewa da CNT da USTN da CGSL da USPT. Sai mu ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu yau ranar da ake ce ma Premier Mai. Wato Premier Mai shine sallar ma'aikata. Sallar ma'aikata domin tunatarwa da ma'aikata wanda suka sadakar da rayukansu shekara 137 a yau. Dalilin su ne aiki muka samu sauƙi sosai cikin shi. Da ana aiki ba adadi, yanzu amma sai ya zamanto cikin awa 24, awa 8 ne kaɗai ake aiki, wato awa 40 cikin sati. Sai mu ce alhamdulillah. Bana ya zamanta mun yi sallar ga ta ma'aikata a nan Niger cikin hali wanda bai kamata ba. Shekara 12 kenan da muna hwama, hwama bai ƙare ba. Abin da muke so daban, abin da gwamnati ke cewa za ya muna daban. Shi yasa muke kira ga babban murya da duk ma'aikata su yi tsayi tsayin daka domin ba gudu ba ja da baya, sai dai a kashe tsohuwa bisa kan daudawata, domin sai mun cimma, sai haƙonmu ya cimma zako insha Allah.
To ƙungiyar Sinad ko ta jami'an Duwan ta gudanar da wani taro a wannan ranar.
Taron da ya gudana wato ko kuma ya samu halartar ministan kuɗi na ƙasar, wanda wato a yayin gudanar da wannan taron jami'an na wato ƙungiyar ta Duwan suka gudanar da muhimman batutuwa da kuma zantawa kan abin da zai ciyar da aikin a gaba. Ga ta bakin jami'an Duwan ɗin.
A yau mun hallara 1 ga watan Mayu, mun zo mu yi taro shine bisa kan wannan zama da aka fara saba na sallah ta ma'aikata shekara da shekaru, waɗanda suka ƙwato ma mutane yaƙin su ya kai hashi ya ka ainihi ya zama ainihin ma ƙungiya ta ƙwadago. To bayan wannan sallah da muke zuwa ta mu kwatanta mahimmancin ko sacrifice da mutane suka yi da, muna zuwa kuma mu tattauna bisa abubuwan da ke wakana da matsala-matsala namu kala-kala waɗanda ke shafa ma'aikatanmu. Shine da kuka ga in aka halarta muka ida, akwai abin da ake ce ma resolution and recommendation wanda muka ba minista. Shine matsayin ko a kwatanta shine kama abin da ake halarta taron yau. Kun ga yau mun samu halarta minista na finance, wato minista na kuɗi, da mataimake shi minista délégué au budget, da SG, da duka dai a taƙaice in ce duka kabinan nasu.
To dillalai ko kuma jami'an da ke shiga tsakankanin wato jami'an tsaron Duwan da kuma masu kaya domin auna su na wato Nitra sun gudanar da wani taro, wato sun fito su ma a yayin wannan bikin da wato ranar ta duniya da ake ma lakabi da sallar ma'aikata a jamhuriyar Nijar, domin wato bayyana irin yadda suke gudanar da ayyukansu da ma yin wato kira zuwa ga al'ummar ƙasar kan cewa su ba su amana suna gudanar da aikinsu a cikin inganci da kuma kyautatawa. Ga abin da suke cewa.
Kowane shekara kun san sallar ma'aikata ta kama, mun hito mu yi wannan gwadi saboda mutane su san da Nitra tana nan, tana nan kuma da ƙarfinta da kayan aikinta kuma da ma'aikata wanda sun ka ƙware cikin aiki. Muna kama wanga dama saboda mu gaya ma 'yan ƙasa, masu manya-manyan 'yan kasuwa, masu ONG da wanda suke zaman kansu ko wanda suke aiki saboda gwamnati, su san da ta fannin transit mun kware kuma muna da ma'aikata ko ina cin ƙasar Nijar. Bambancin mu kenan da waɗansu sauran ma'aikata na transit. Mu muna nan a cikin kowane kasa abun ga jiha-jiha na Nijar. Kuma in kuka ɗauka a ƙasashen waje ma, duk inda akwai port, in Lome ne, Cotonou ne, Tema ne, Nigeria ne, ko ina dai akwai mutanenmu, saboda in mun ji an ce ga wanga wanda yake so a ɗauko mai kaya da wanga kasa a kai mishi nan ko a kai mishi wani wuri, mu yi shi cikin gaugawa kuma da biyan buƙata.
To madalla, mata ko ma'aikatan kamfanin ake da karɓar kuɗi na Nita Transfer, albarkacin wato wannan ranar ta sallar ma'aikata a jamhuriyar Nijar, sun gudanar da wani taro domin wato duba irin yadda za su riƙa gudanar da ayyukansu, musamman ma domin wato taimaka ma ko kuma wato domin inganta da kuma kyautatawa wato abokanin hulɗar tasu. Ga wato abin da wannan taro ya kumsa.
Taron gare da an kai effectivement albarkacin fête de travail, kuma ko dai rencontre ne na matan Nita. Matan Nita su da kansu sun samu initiative, sun ce za su yi rencontre ra journée du travail pour que su samu su gamu tsakanin su, su yi magana bisa kan aikin su, su diba kuma su gani yayin za su gyara aikin su. Wanga karo na biyu ne. An yi karo guda déjà 2021, yanzu 2023 kuma ana nan ga yin karo na biyu. Karo na biyu an gyara tsari. Kun gani duka abun an kai, an yi sketch, suna nan suna sensibilisation ma matan Nita, parce que wanda ya kamata a kama cikin kai sai que biskan 10 agent, tara duka ko bakwai ko tara duka mata ne. Kenan dai yau aikin Nita bai iya zuwa gaba in dai ba tare da mata ba, su an kama jiki ba, ana nan ana ba da service de qualité ma client. Kenan shi yasa ne sun ka gamu yau don su samu su sasanta biskan aikin nasu. An samu ci gaba sosai, an samu ci gaba sosai. Mun zo mun ji daɗi ƙwarai, mun gani wanda suke nan gayi. Mun ji daɗi ƙwarai, mun san da insha Allah za a samu ƙari sosai cikin aiki.
To badalla, wato masu kallo da kuma sauraron tashar Bonfere, daga duka iyakacin ƙarshen labaran namu ne kenan, wanda Musa Abdu Bano ya tsara, Hamisu Abdullahi tare da tallafin abokan aiki muka gabatar muku da labaran yau. Gaba ɗaya mukan cewa da ku, ku ci gaba da kasancewa da tashar Bonfere, duniya ce a takin hannunku.